A nan ma babban hafsin sojin ƙasa na Najeriya, wato Waidi Shaibu, kamar yadda idan ku yake gane muku, ya ziyarci jihar Borno don jajantawa da kuma shan alwashi kan kisan da aka yi wa ɗaya daga cikin gwarazan sojojin Najeriya, wato Musa Uba. Kamar yadda idan ku yake gane muku, a wannan rana ta ranar Laraba kenan, 19 ga watan 11 na shekarar 2025, inda sabon hafsan sojin ƙasan a Najeriya, wato Waidi Shaibu, ya ziyarci jihar Borno tare da jajantawa al'ummar jihar da ma gwamnan jihar Borno na rashin wannan babban soja da rundunar sojin Najeriya ta yi. Yana mai shan alwashin rundunar sojin Najeriya za ta ƙara ɗaurara tsaro da ɗaukar matakai mabambanta na yaƙi da 'yan ta'adda a faɗin sassan Najeriya, da kuma samar da sababbin kayan aiki daga cibiyar tsaro da ke Abuja zuwa mabambantan sassan jihohin Najeriya, musamman ma jihar Borno da take ɗaya daga cikin jerin jihohin da suke fama da ta'addanci mabambanta. Babban hafsin sojin da ya ziyarci jihar Borno tare da manyan-manyan jami'an sojin Najeriya, kamar yadda kuke gani, ya gana da gwamnan jihar Baba Gana Umara Zulum tare da shan wannan alwashi gabansa. Haka zalika, wannan yana zuwa bayan kisan gillar da 'yan ta'adda masu ikirarin addini na ISWAP suka yi wa babban sojin Najeriya, wato Brigadier Janar Musa Uba. Da tuni shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ma ya aike da saƙon jajensa. Ziyarar ta Waidi Shaibu tana zuwa kwana ɗaya tak bayan ziyarar da ya kai jihar Kebbi, su ma inda 'yan ta'adda suka afka makarantar sakandare tare da yin awon gaba da ɗalibai, inda su ma ya yi musu alkawari tare da ba da sabon umarni ga jami'an tsaro na tabbatar da tsaro a jihar ta Kebbi. Ko yaya al'amarin tsaro a Najeriya zai sauya salo, musamman ma samun sababbin hafsoshin tsaron na Najeriya mabambanta? Sunana Fahad Kabir Mai Tata.